Kashe-kashen da annan ana 'yan bindiga na, me dalilin su? Duk dalilin da suka kawo maganganun banza ne, ƙarya ce suke, rashin ta faɗi ne. Ina cewa wai kariyar Fulani suke, wai fara cin mutuncin Fulani ba ku ba. Kahin su kai ga satar mutane, me sun fara sata? Ba shanu ba? Wa an ka sani da shanu wannan ƙasar? Fulani. Fulani. Bafulatani guda nawa kun kashe? To yanzu da sun ka sha tafi ciki, sun ga duniya ta yi musu tofin alatsi ne, an yi musu ca, shine sun ka dawo. A'a, mu kare ƴan uwanmu Fulani akai. Matuƙar ba a bar kashin Fulani ba, mu ma ba mu barin kashin Hausawa. Wai abin da suke so su mai su yaƙin ƙabilanci tsakanin Fulani da Hausawa. Ƙarya suke yi. Duk wanda kun ka ji ya ce haka nan, ku ce ƙarya yake yi, munafikin Allah. Ɓarawon banza. Munafiki, ɓarawo, maƙaryaci. Rance da Allah, sace-sacen da haka baka taɓa sata shanun Fulani ƴan uwanka ba. Rantse da Allah, kashe-kashen da haka baka taɓa kashe Fulani ƴan uwanka ba. To bayan ka sace musu dukiya, ka kashe wasu da cikinsu, ka wulakanta su, sannan ka dawo kuma ka ce su ha kariya. Inda za ku gane ƙarya suke yi, daga cikin jagororinsu su waɗannan ɓarayin, Halilu Sububu ba yana ciki ba? To ku kalli bidiyon Halilu Sububu wanda ya kwana 2 kafin a kashe shi. Ya yi bidiyon ranar Talata, Narba ranar Alhamis an kashe shi. Ku saurari bidiyo abin da yake cewa, yana kira ga 'yan uwansa Fulani, don Allah a raga ma harshen Fulatanci. Don Allah mu bar taɓa dukiyar 'yan uwanmu Fulani. Don Allah mu bar faɗa da 'yan uwanmu, mu bar kashe 'yan uwan Fulani. Yana nan bidiyon, ku saurara, ran Talata ya shi aka kashe ran. To inda ƴan uwansu, inda Hausawa ɗaya suke faɗa da su, ƴan uwansu Fulani suke wa faɗa, ya an kai kuma suka taɓa dukiyarsu? Har Halilu Sububu ya zo yana roƙonsu, don Allah a raga ma harshen Fulatanci, a bar taɓa dukiyar Fulani, a bar kashe ƴan uwa Fulani. Don haka duk wanda ya ce muku yana kare mu, ƙarya yake yi. In kuma yana son mai yadda ya zo ya ɗauki Ƙur'ani ya rantse da billahi allazi la ilaha illa huwa, tsawon lokacin da ya ɗauka yana sata bai taɓa ɗaukar saniyar Bafullace ɗan uwa ne ba, bai taɓa taɓa wani Bafullace ɗan uwa ne ba. Wa buɗe ƙofa ma a ci mutuncin Fulani ba ku ba. Don haka ku ji tsoron Allah, amma mu yanzu ba nasiha tsakaninmu da ku ba, mu addu'a guda annan muna muku, Allah shi ba sojoji sa'a su kashe ku. Tuba waɗanga ni wallahi ban san unhwaninta ba. Irin ɓannar da sun kai, a ce wai sun tuba, sun dawo cikin mutane, wai an yi sulhu da, wa ka sulhu da su? Ubanka abu su kashe ba shi yasa haka cewa a yi sulhu da su. Duk wanda aka kashe ma, sun kashe ma uba yana cewa zo a yi sulhu da su. Wanda ya kashe ubanka ya dawo gashi na yana kallo ga titi, kana kallo ne ga titi. Lokacin sulhu ai ya wuce. Yanzu mu abu guda a tsakaninmu da su, ko mu ko su. Mu iyaka abin da a tsakaninmu da su kenan. To tun da sojoji sun an san muna faɗan, ya zan haƙƙe gare mu tashi tsaye wa sojoji addu'a. Allah ka ba sojoji nasara gare su. Duk inda sun ka ɓoye suna nan suna ƴan wasan ɓuya. Sun ce sojojin Najeriya, muna nan tafi gare ku, muna nan tafi gare ku da ku da malamanku, ba haka ya ce ba? To sojojin sun tafi kuma ya gudu. Yana da yana ƴan wasan ɓoyo, ana haka nan. To duk inda sun ka shiga, ya Allah, waɗannan 'yan bindiga duk inda sun ka shiga, Allah ka ba da nasara a kashe su. Yadda annan suna kashin mutane, Allah ka ga yadda annan suna kashin bayinka babu gaira babu dalili, Allah ka izo musu tasu mutuwa. Kuma in mutuwar su ta zo, Allah ka sa mutu su yi mutuwar kaskanci da wulakanci. Allah ka ga yadda sun ka tsananta ma bayinka ba bisa haƙƙi ba, Allah su ma ka sa su cikin tsanani nan duniya, ka sa su cikin tsanani gobe kiyama. Sauƙi ko na kan akai fa Allah kakka yi musu. Allah kakka bar su zauna lafiya. Duk inda zaman lafiya yake, Allah ka jaye musu shi. Allah duk inda bala'i yake, da na sama da na ƙasa, da na gabas da na yamma, da kudu da arewa, da na rani da na damana, da wanda mun ka sani da wanda ba mu san, Allah ka tarka duk inda bala'i yake, sauka sai aka waɗannan 'yan bindiga. Allah ka sauka musu da bala'i. Allah ka sauka musu da bala'i. Allah ka hana musu zaman lafiya. Ka hana musu kwanciyar hankali. Ka hana musu daɗin rai. Duk inda sun ka shiga, Allah ka bi su da bala'i. In sun ka fito, ka haɗa su da bala'i. Kakka bari su zauna lafiya, ya Allah. Mu iyaka addu'ar mu gare su kenan. Mu iyakar addu'ar mu gare su kenan. Allah gwada mana baya gare su. Kaji. Sannan in an bi ta ɓarawo, a bi ta mai kaya. Daga cikin ɗumin wanda suke yi, suna cewa 'yan banga ko 'yan sa-kai ko 'yan menene suke kashin Fulani.
Haka ne ko ba haka ba ne? Haka ne. Tabbas 'yan banga sun yi kashin Fulani. Tabbas. Amma dai wannan ba shi an dalilin ɗaukar makaminsu ba. Ba shi dalili ba. Don ko sannan ai suna fara, ai a fara kashin mutane Najeriya, kowa ya sani Fulani na fara kashin mutane. Domin su ka zo ka diba wahalar noma, ka yi noma su iza ma shanu cikin dare. Ka yi ni kana aiki, ka dawo da daddare ka huta, da daddare da marece, da daddare su iza ma shanu su canye ma, in ma sun ka iskan ma su sassare ka. An yi haka nan ko ba a yi ba? Ai da gare shi na ta faro. Ai saboda wulakancin da suka wa Hausawa shi yasa ai shugabanni da shugaban gari kaza, shugaban gari kaza sun ka shirya 'yan banga. Don haka duk abin da ya taso suna fara. Albadi wa azalam, wanda ya fara ya fi zalunci. Don haka suna fara. Ba mun ce abin da 'yan banga sun kai daidai ko alama. 'Yan banga su ma ba su da bambanci da dabbobi. Da yawansu abin da suke yi dabbanci ne. Ina fata kun fahimta. Sannan 'yan banga, don an saka ɗan banga ko ɗan sa kai, ba wanda ya baka lasin na kashe wani. In ka kamo mai laifi, hukuma an ka ce haka ma. Amma 'yan banga su zo su sassare mutum, su kashe mutum, a iskan in Bafulatani biyu ko uku sun kai laifi, sai a zo rugga a kunna mata wuta, duk wanda ya fito, namiji da mace da yara ƙanana da jarirai, duk a kashe. Wannan kowa ya san ya saɓa musulunci, kun ba dokar ta ce a yi haka nan. Don haka su ma 'yan banga, kamar yadda Fulanin nan sun kai laifi, su ma masu laifi ne. Kuma duk laifin da 'yan banga, duk inda 'yan banga suke duniya, da 'yan banga da 'yan sa-kai da Civilian JTF, duk irin sunan da ake kiran, don suna sunaye daban-daban, duk sunan da ake kiransu, duk inda suke za ka iskan ma ko dai hukuma ta sa su, ko kuma in ma su sun ka sa kan suna da alaƙa da hukuma. Don haka duk abin da sun kai, hukuma ya kamata a ce ta taka musu birki, amma ta ƙyale su har abu ya lalace. To yanzu da abin da 'yan banga sun kai da wanda waɗannan miyagun Fulani sun kai, wace riba an ka ci? Babu wata riba da an ka ci. Iyaka sun jawo mana bala'i. An kashe daga cikin Fulani, an kashe daga cikin Hausawan. Wace riba an ka ci? Ba wata riba. Don ku ji tsoron Allah, 'yan banga. Yanzu ku diba, ga su can gwamnan Zamfara ya sa. Su na Zamfara waɗannan da gwamna Dauda Lawal ya sa, su ba su takaici kowa illa malaman addini. Ba limamai a ce suna kashi ba? Su kuma malaman sun kawo ido sun zura musu, tunda su ma sun zama wasu abubuwa. Yaya 'yan banga ka kashe muku mallami ku bari ya kai gobe? In ba da lalacewa ba. Limamin Juma'a na gari sun ka zo gida na ya ƙare yanzu, kamar yanzu ina ƙare wa'azi, sai a zo da mashin a ce wai in hau. Wai ɗan banga ka zo da mashin, wai in hau mashin. Shikenan, tunda ina wani iri, sai in hau mashin ɗaya a tayi da ni cikin daji a kwanta san, kuma ban bugi kowa da cikinsu ba. A kwanta sai in yi kwance ɗaya, shikenan a yanke ni wanda aka yankan rago. A daddace ƙafafu, a daddace jiyoji, a daddace komai su ta su. Kuma an san 'yan bangar da sun ka zo gida ne sun ka ɗaukai, an sani. Kuma suna nan suna yawo. To da 'yan uwa waɗannan malaman da ɗiyansu da 'yan uwansu da almajiransu, me amfaninsu? Ba su da wani amfani. Kaji. Don haka wanda ka san 'yan Fulani na yin ta'addanci, haka 'yan banga annan suna ta'addanci. Ko ka ce musu 'yan banga, ko ka ce musu 'yan sa-kai, ko duk 'yan komi za ka ce musu dai, duk 'yan ta'adda ne, da su da Fulani duk 'yan ta'adda ne. Abin da suke yi, babu wata doka da ta ba su dama su yi abin da suke yi. Don haka su ma za mu yi musu addu'a. Duk wani ɗan ƙato da gora, ɗan banga ko ɗan JTF, Civilian JTF, ko ɗan sa-kai, ko ɗan menene, annan ya zannan ma bai da aiki illa kashin mutane da gangan. Waɗanda ba su yi laifin komi ba, ka zo ka kashe su. Su ma muna roƙon Allah ya isa ma waɗanda an kashe. Waɗanda na yi wannan kisa, su ma Allah ya isa musu tasu mutuwa. Ka haɗa su da Fillanin can, Allah duk wuri guda ka kashe mana su. Duk they are abomination to the land, duk ɓanna ce ga ƙasa. An sa ku ku tsare ƙasa, kun dawo kashin mutane. Ba da daɗewa ba akwai wata tsohuwa Bafulatana nan cikin ƙauyen Gwadabawa, an kai fira da, ban tunowa BBC ko Rediyon America, cikinsu an kai fira da, na ji ma kunne na. Ta ce ‘ya'ya shidda gare ta maza, Bafulatana ce, cikin ƙauyen Gwadabawa abin ya faru, ƙauyukan Gwadabawa. Ta ce ‘ya'ya shidda gare ta maza, gaba gare ta duk an ka yanke, an ka kashe su gaba gare ta. Sannan kowannensu ya zama magidanci.
Ta ce an ka kashe su gaba gare ta, an ka kore daidai da akuya guda ba a ban musu ba, an kore shanunsu duka. Ta ce yanzu ga jikoki ba ta san yadda za ta yi da su ba. Wai wannan aikin 'yan banga, 'yan sa kai, ko ka ce 'yan banga, ko ka ce 'yan sa kai, ko 'yan komi za ka ce musu. To me amfanin wannan aiki? Duk suna ba abin da sun ka jawo mana illa bala'i. Amma su 'yan banga laifinsu duk yana bisa ga gwamnati, don gwamnati ta sa su. Ya kamata gwamnati taka musu birki. Yanzu Dauda Lawal ba shi yasa waɗannan 'yan JTF ba? To yanzu Mallam Abubakar Mada sun haka kashe, ai ya kamata tun lokacin nan a ce an zaƙulo. Na samu labarin ma waɗanda aka kama ana nan ana sako su game da kashe Mallam Abubakar Mada. Ban sani ko ta tabbata, amma dai haka ne jiya abin da ya tambada a ciki. Ba shi ya sa su ba? To ya sa su, ya sa su don su kashe malaman addini. Don haka babu wani dalili ga wani kowane ne shi ne ya kashe wani. Babu mai wannan dalili. Hukuma za ka kai mai wanda duk ya kashe wani ya yi ta'addanci. Don haka muna roƙonka ya Allah, duk inda ɗan ta'adda yake, Allah kai mana magani ne. Da Bahilla da Fulani da Hausawa, duk wanda a ɗan ta'adda Allah kai mana maganin su gaba ɗayan su. Duk wanda ka ta'addanci, musamman ta'addancin kashe bayan Allah babu gaira babu dalili, Allah kai mana maganin su. Ko ɗaure musu gindi kuma duniya, Allah ka walwala ɗaurin gindin nan kai mana maganin su. To Allah ka shiryar da mu. Subhanallahi. Na so yau mu ƙara babin ga, amma bai ƙaruwa ko? To hadisin mu na ƙarshe ya ce an karɓo daga Anas ɗan Malik, yadda Allah tabbata gare shi. Qala Anas ya ce zakara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam al-kaba'ir, manzon Allah ya ambaci manyan manyan zunubai. Fa qala, ya ce ashirku billahi, shirka da Allah. Wa huququl walidaini, da saba ma mahaifa biyu. Wa qatlun nafsi, da kisan rai. Kisan rai wanda Allah ya haramta kashin ta ko? Jama'a ku wadi ba girman kisan kai. Ni wallahi kullu shi ne hakallo. Duk wanda ya kashe rai, wa man yaqtul mu'mina muta'ammidan, ba haka Allah ya ce ba? Duk wanda ya kashe mumini da gangan, mumini nan ana nufin wanda ya yi imani da Allah da manzon Allah, ma'ana musulmi. Duk wanda ya kashe musulmi da gangan, fajza'uhu jahannama, sakamakon sa shine wutar jahannama. Duk faɗi tashin da muka yi jama'a, mi muke ƙoƙarin kauce ma? Wutar jahannama. To sakamakon sa wutar jahannama ɗaya, khalidan fiha, Allah ya ce zai dawwama cikinta. In ya halatta ya ce daidai ne, to zai dawwama cikinta. Ehe, wa ghadiba Allahu alaihi, kuma fushin Allah ya tabbata gare shi. Yau ko ubanka, yau ko gwamna ya fushi da kai, ina za ka sa kanka Sakkwato? Balle Allah ya fushi da kai. Gwamna a ce fushi ya kai da kai, akwai matsala ko babu? To nan Allah Tabaraka wa ta'ala, ubangijin gwamna, shi ke fushi da kai. Shine wa ghadiba Allahu alaihi, fushin Allah ya tabbata akan sa. Wa la'anahu, kuma tsinuwar Allah ta tabbata a me ma'anar tsinuwa? Nisantawa daga rahama Allah. Allah ya don rahaman nan da ka san Allah ya tara, ya ce zai wa bayi ne gobe kiyama ba da kai ba. Shine ma'anar tsinuwa, nisanta daga rahamar Allah. Shine wa la'anahu, Allah ya tsine mai albarka, ma'ana ya nisantar da shi daga rahamarsa. Wa a'adda lahu azaban azima, kuma Allah ya mai tattalin wata irin azaba mai girma, ita ce azabar wuta. Ku dibo wa'annan gumagumai guda biyar akan duniya, 'yan kuɗin da zaka samu, yanzu kuɗin da Halilu Sububu ya samu, don Allah me amfanin su? Sun ba su da amfani ga rai. Kuma muna ɗan mahammai insha Allah yanzu Halilu Sububu yana wuta. Allah ko ba a sa shi ba, Allah ka sa Halilu Sububu yana wuta. Allah ka sa Halilu Sububu da waɗannan da aka kashe tare da su, Allah ka sa su wutar jahannama. Da duk waɗanda aka kashe bisa ga wannan hanya tasu. Sannan ku diba ku gani, inda kuka sanin ba abin ƙwarai ba ne. Yanzu ba su na kashe sarkin Gobir ba na Sabon Birni? Madalla, wai magana sarkin Gobir da shi ne Bello ɗan Gobirawa, na yadda ai gara ka zan ɗan Gobirawa da ka zan ɗan ɓarawo. Ɗan ɓarayi, ɗan kidnapper, ɗan bandit, ɗan murderer, ɗan raper, ɗan terrorist. Ba gara ka zan ɗan Gobirawa da ka zan ɗan waɗanga miyagun abubuwa ba? To yau in an ka ce ƙabilar su, da mi za a siffanta su? Sata. Yau in an ka ce ɓarawo, wa za a kawo a Najeriya? Suwa? Ɓarayi. Ba su ɗaya ka sata ba, amma yau ba ƙabilar ta shahara da sata kamar su. Kaga sun lalata ƙabilar. Kaga ɓarayi. Sannan bandits. Me ma'anar bandit?
Ɗan ta'adda shine bandit. Yau in an ka ce bandit, cikin kowace ƙabila akwai bandit, amma wace ƙabila ta yi shahara da banditry? Tasu. Sun ɓata ƙabilar. Sannan abin ga kidnappers. Me ma'anar kidnapper da Hausa? Mai satar mutane. Mai satar mutane. Kowace ƙabila kana samun kidnappers, amma yau wace ƙabila ta fi shahara da kidnapping? Tasu. Sun lalata ƙabila, kidnappers. Sai mi kuma? Sai murderers. Me ma'anar murderer? Makashin mutane, mai kashin mutane babu dalilin komi, ba bisa haƙƙi na shari'a ba. Yau cikin kowace ƙabila kana samun ana kashe-kashe, amma dai yau wace ƙabila ta hi suna yau ga kashin mutane babu dalili? Tasu. Sun lalata ƙabila. Bayan murderers, rapists, masu raping. Me ma'anar raping da Hausa? Fyaɗe, 'yan fyaɗe, masu wa mata fyaɗe. Kuma don suna shaggu, wai cikin masallaci a gargaɗo matan gari a zo cikin masallaci a yi zina da su, don suna shaggu. Shekaran jiya ran Juma'a, bari sun kai sai da ana huɗuba ta sallar Juma'a, sun ka zo sun ka halba bindigogi, masu sallar Juma'a sun ka wace. Kuma waɗannan ka buɗe baki su ce musulmi ne. Nasu musulunci kenan. Masallatai sun Juma'a sun ka ta cikin jihar Katsina, sun ka halba bindiga, ana huɗuba mutane sun ka wace. Sallar Juma'a da ba a yi ba kenan. Kuma in kai musu magana, "A'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillah, ina kira ga musulmin duniya." To Allah ya shiryar da mu. To, rapists, masu wa mata fyaɗe. Bancin wa mata fyaɗe sai mi kuma? Sai terrorists. Me ma'anar terrorists? 'Yan ta'adda. Duk kun tara waɗannan. Don haka ba mutum, gara mutum ya zan ɗan Gobira da ya zan ɗayan waɗanga ba. Ce akwai wani mallami mai ci da addini, wai ɓarawo ka bawa magana, wani magana wai ci da addini. Ɓarawo. Yau baka da suna illa ɓarawo. Ɗan ta'adda. Ya kamata gwamnati ta ɗan motsa wallahi. Wannan abin yana da ciwo malla. Wannan ɗan iska aka bari yana mutane maganganun banza. Yanzu wai duniya, musulmin duniya yaka address, wai shi yau shugaban duniya ne. To Allah ya shiryar da mu. To ya ce wa qatlun nafsi, da kisan kai. Wa qala, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, ala unabbi'ukum bi akbaril kaba'ir. Kuna son in ba ku labari game da mafi girman kaba'irori? To ko cikin kaba'irorin kuna son in faɗa muku wata girma? Qauluz zur, sai Annabi ya ce magana ƙarya. Aw qala, ko ko ya ce shahadatu zur, shaida ƙarya. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Imam al-Bukhari da Imam Muslim sun karwaito shi. Kaga hadisin muttafaqun alaihi ne ko? Saura ɗaya, biyu, uku, huɗu, saura hadisi huɗu. Kuma ga mangariba ta yi. To sai mu yi addu'a. Abinda mun ka faɗi daidai, Allah shi ba mu lada da ni da ku da kun ka saurara. Inda kuskure ya abku, Allah shi yafe mini, shafe cikin zukatanku. Ya Allah, har yanzu dai ba mu da inda za mu kai kokin mu sai gare ka. Ya Allah, kai ne ubangijin mu, bayinka ne. Allah, ka dube mu da idon rahama. Waɗannan bayi daga cikin bayinka da annan suna azabtar da bayinka babu gaira babu dalili, Allah, kai mana maganin su. Ya Allah, da 'yan banga da Fulani waɗanda kidnappers, ya Allah, kai mana maganin su. Duk wanda ya zannan makashin mutane, Allah, kai mana maganin su. Duk wanda ya kashe mutane babu gaira babu dalili, Allah, ka izo mai tashi mutuwa. Allah, ka haɗa su da sojoji su yi musu kashi irin kashin da an kawo Halilu Sububu. Ka san sojoji har wuce gona da iri sun kai wurin kashi ko? Bayan sun kashe Halilu Sububu, an ka jawo ƙawasu da kasa ana jawo mushen kare, an ka kawo, an ka tara wuri guda, an ka sa adda ana faffashewa. Shi Halilu Sububu har yankin bura ce sun kai. An ka yanki bura, ni ce ku kawo mini in sa ga zare in gwada ma duniya. An ka yanke al'aura ta yi. To duk waɗannan Allah gwada musu an yi musu haka nan. Allah gwada mana an yi musu haka nan. Allah ka izo musu tasu mutuwa ba da daɗewa ba ya Allah. Yadda annan suna kashe mutane har bugun gaba suka yi wai su ba su barin kashe mutane. Allah, Allah ka sa kwanakin sun ƙare. Allah, ga sojoji na sintiri cikin daji, ɓoye-ɓoyen da suka yi, Allah ka haɗa su da sojoji.
Allah ka sa su yi a cakwama da sojoji, ka ba sojojin Najeriya galaba a kansu. Allah ka ba sojojin Najeriya galaba a kansu. Allah ka ba sojojin Najeriya galaba a kansu. Allah ka yi mana maganin su duka. Allah ka zaunar da ƙasar mu lafiya. Allah ka shirya da mana da shugabanninmu. Allah ka daidaita su ga yin abubuwan da yake nagari. Mu ma talakawa, Allah ka shiryar da mu. Allah, matsalolin da Najeriya take ciki, Allah ka yi mana magani. Allah ka yi mana magani. Allah ka yi mana magani. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika.